Lale marhabin izuwa tashar North Media 24 da na subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun labarai da ɗumi su.
Ƙwararrun likitoci 500 ne suka bar ƙasar nan cikin shekaru 2, in ji ƙungiyar likitoci. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu North Media 24. Sai a gyara zama domin a ji cikakkun labaran. Ƙungiyar ƙwararrun likitoci ta Najeriya ta koka ga yadda gwamnatin ke yi wa likitoci riƙon sakainar kashi. Aƙalla likitoci 500 ne suka bar Najeriya cikin ƙasa da shekaru 2 domin neman aiki a ƙasar waje. Ana yawan samun rikici tsakanin ma'aikata da gwamnatin Najeriya, lamarin da yake kaiwa ga yajin aiki. Ƙungiyar ƙwararrun likitocin ta Najeriya ta shaida cewa aƙalla ƙwararrun likitoci 500 ne suka fice daga Najeriya domin kama aiki a ƙasashen waje waɗanda suka san mutuncin ma'aikatan lafiya. Ƙungiyar ta ce likitoci da yawa ma'aikatan gwamnatin jihohi ne da na tarayya, kamar yadda jaridar Punch ta rawaito. Shugaban ƙungiyar Dr. Victor Makanjuola ne ya bayyana ga manema labarai a garin Benin, yayin da yake amsa tambayoyi kan taron ƙungiyar na shekara-shekara da ake gudanarwa. Ya ta'allaka laifin ficewar likitocin daga Najeriya ga gwamnatin ƙasa, inda ya ce sam gwamnatin ba ta da cikakkiyar kulawa ga ɓangaren lafiya da kuma jin daɗin ma'aikata har ma da mutunta su. Da yake bayyana dalilai, neman cikakken kwanciyar hankali, daɗin rai ke sa likitocin ke tsallakewa zuwa ƙasashen ƙetare domin su samu kwanciyar hankali da aiki mai daɗi. To jama'a, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan labarai namu. Kasance da wannan tasha North Media 24, sai wani jikon in Allah ya kai mu.